Bayan an riga an gyara dambe, yanzu ake cin arzikin dambe. Wucen da wahala muka yi, sai gaji yanzu an sa ma 300,000, wai 200,000, buge ka ɗauka. Kaga yanzu an gyara dambe.
Haka ne.
Dambe ta samu ci gaba. Kaga da 'yan leshi take ɗaura, to yanzu ta haro ba Baba London take ɗaura.
Tunda yanzu Kamalu yana gab da ritaya a damben nan, ya kamata ma a ce Kamalu ya ritaya. Wane ne wanda za mu iya cewa Kamalu zai tafi da fansarsa, ko kuma za mu ce Kamalu ya tafi bai ɗauki fansar kisan da ya masa ba?
Kai, gaskiya.
Wanda kisan nan kana tana ta ka san cewa ka kalli lissafa mutum uku, Jamus da kuma Gurmaɗa, wanda sun buge Kamalu, Kamalu yana zuci kuma Allah dai bai ya ɗau fansan ya ɗau wannan fansan ba, kuma ga lokaci ya tafi. To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu. Shirin da a koda wani lokaci mukan lalubo dukkan masu ruwa da tsaki a harkar wasan damben gargajiya. Kamar kullum, kamar yadda aka saba dai, sunana Aliyu Muhammad, ni nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci, kuma haka yau ma muna lale marhaban da sake kasancewa tare da ku. Ga mu tare da Kamalu Shagon Mada, ɗan dambe wanda za mu iya cewa ko mu ce tsohon ɗan dambe Na ɓangaren kudu, wanda yake duk wanda ya san Kamal Shagon Mada ya san yanda ya sharafi a dambe, amma yanzu in kuka duba, ku duba yanda Kamal ya koma.
Mai buga dambe dai. Eh, mai buga dambe dai.
Wanda ya san Kamalu ma in ba ya dage ba zai iya gane Kamalu Shagon Mada ba. Kamalu, me ya faru ne mutane ba sa iya gane ka?
To ita rayuwa Yau to, salamu alaikum yan kallo, Gurmaɗa da Jamus da Kudawa.
Ga yan kallo tukunna.
Ga gwaninku yana bayani, na zo wajen Ma Ali mai watsa motar la dambe duniya, yana watsa, kowa yana gani, kowa hankalinsa na kwanciya.
Kamalu, na ce ka yi sharafi a dambe.
Wannan magana haka take.
Kuma shekaru sun ja mu, mutane ma yanzu wasu ba sa iya gane Kamalu. Na ce me ya faru?
Ya za a yau da gobe ce.
Sai lillahi.
To yau da gobe kuma ai ka san ba wanda ta bari. Ko ba haka ba?
Haka ne.
Kuma yanzu ga hima dai damba ta canza. Sai da muka riga muka gama damba, sai damba ta canza zani.
Wani irin canja dambe ta yi?
To damba ta canza, zai a sa ma 300,000, 200,000, buge ka ɗauka, ma'ana kaza ƙarhi kenan. To inda lokacin da muke damba ne, nake damba ne ake sa wannan kaza ƙarhin, ake sa wata mota. Ma Ali, ya kake gani?
Sai ka tara, ka tara motoci a gidanka.
Ai ni a kwahe nake, na kwahe ta, dole na kwahe ta, ka sani.
Kamalu, Wasu za su ce ka faɗi yanzu harkan nan ta dambe ana samun kuɗi, kuma ana sa mota a lokaci guda a buga a ɗauka, ana sa kuɗi sama da 300,000 ko 500,000 ma a buga a ɗauka.
Eh, ma Ali. Gaskiya ne. A buga a buga a kwahe.
Kai ma lokacin da kai damben nan, Kamalu, Kai ma lokacin da kai damben nan, an ga lokacin da Kamalu ake tara masa buhu, ko in ce bakko
na kuɗaɗe ba.
Da mu iya cewa Kamalu bai amfani da wannan damar ba ne a wancan lokaci?
Ya ban yi amfani da ita ba? Ni ko ne amfani da wannan damar.
Kamalu ya ajiye wanda yanzu za mu iya cewa yanzu Kamalu ya ajiye wannan kuma da bai bar damben nan ba har yanzu.
Kai, Malam Kamalu. Kamalu dai gidansa kawai dai ya mallaka yake tare Nake tare da yi.
Kalli yan kallo.
Ko ba haka ba?
Eh.
Dan ni yanzu ka san ita kura Allah ke san ta, ba mutan gari ba. Ina da ta mutan gari ne da ta na ba kura. Malam Ali, in gaya ma, jifa jefa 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 jefe, eh, da jifa 24 ya same ni.
Allah, Kamalu.
Iya jifa kaɗai. Ko ba haka ba?
Eh.
Wanda ma dai Allah ya taimaka, ka san ko ba uwa ba uba zai gama lahiya. Ni har yanzu ma a cikin bani magani ake.
Kamalu, abin da inda abin da nake so mu fuskanta, ko kuma in ce mu ba da muhimmanci a kansa shine wannan dambe.
Har yanzu a cikin jiyan magani nake.
Yanzu dai Kamalu ai bai yi aure ba, ko yana da aure?
A tsakanina da Allah ni yanzu ban da aure, auren ma dai nake so in yi.
Ka taɓa yin aure?
Na taɓa yin aure.
Ka taɓa haihuwa?
A.
Ba ka taɓa haihuwa ba?
Allah bai bani ba.
To yanzu ga ƙarfin Kamalu yana tafiya, za mu iya cewa yanzu Kamalu abin auren ne bai samu, bai aure ba har yanzu, ko kuma dai kamar yadda na faɗa ce damar da daɗin na ake cika ma buhu da ka bata ta wuce.
Ni yanzu Yanzu wannan dama ta wuce. Ko ba haka ba? Saboda wannan dama ta wuce, yanzu kuma kaga damba ta riga ta canza. Ba kamar da da muka yi damba na wahala ba, muka yi samu kuɗin dambe.
Muka kyautata ma iyaye, muka kyautata ma 'yan duniya.
Yan duniya kuma.
Muka kyautata. To ita dambe haka take dama. Kaga dambe in dai ka yi ta kana dambe, ka gane ko? Tun a gidan damben akwai 'yan damben ne sun fitar da nasu 'yan kuɗin. Eh, sun Yawwa, sun Yawwa, sun ɗan yi a tattara.
Yan uwanka yan dambe. wanda ake kira yan a tattara ko?
Ko ba haka ba? Idan suka yi a tattara su, ko ba haka ba, kuɗi dama idan an riga mun riga mun fita an gama dambe, to su kuɗi dama lissahi ne. Ka san akwai ɓangaren malamai, akwai ɓangaren iyaye, sai ɓangaren kanka kai da kake damben.
Haka ne. Kai ma ka ci mai kyau kenan.
Yawwa, tunda su kuɗin dambe ka san kashi uku ake raba su. In na raba su kashi uku, kaga kashi ɗaya za su tafi gida. Ko ba haka ba? Kashi ɗaya kuma ɓangaren malamai ne da hilin damben.
Kamalu.
Eh.
A harkar nan ta dambe, kamar yadda na faɗa da farko, ka samu alherin da duk ba shi da adadi. Idan ka duba sauran sana'o'i irin su ko aikin gwamnati, za ga idan mutum ya bar sana'an, ya bar harkar da yake, za ga yana da fansho ko garatuti. In kasuwanci kake, kila ka ajiye wani abu ko kuma ka gina wasu yara wanda in ko ka bar sana'ar za su dinga taimaka maka. Harkar nan ta dambe, da kai da Horo, kuna daga cikin wanda suka yi sharafi.
Eh, kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai jama'a.
Haka ne?
Ina jin ka.
Kuna cikin wanda kuka yi sharafi a harkar nan ta dambe.
Ina jin ka.
Amma a zuwa yanzu zaka ga Kamalu, da kai da Horo ɗin nan, kusan in aka kalle ku yanzu ana yi muku kallon kamar damben nan kan bata adana muku komai ba.
Kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Haka ne?
A ba haka ba ne.
To ya ne?
To ita dai dambe, ni dambe duniya ta mun komai. Ko ba haka ba? A harkar dambe da kake gani, Saudiya ne kaɗai Allah bai kira ni ba. Ko ba haka ba? Yauwa, kaga da Allah ya kira ni a harkar dambe, da Allah ya kira ni Saudiya, to da tuni na biya kuɗin Saudiya. Lokacin nawa ne ake biyan Saudiya? Babbar kujera 700,000 ne ba. Ƙaramar kujera 600,000. Haji. Ni da hanna tara kuɗaɗe ma, ina gaya ma uwata zan kai Saudiya.
Kamalu.
Kawai na gaya ma 'ya'yan shegu suka samo ni.
Kamalu, kamar yadda na gaya maka ina harkar nan ta dambe kullum ita ne shi dai ina kai shi nake ƙara maimaita maka. Yanzu mutane za su kalle ku ne, za su kalli musamman kai Shagon Mada. Akwai wani ma kwana wanda aka ga an ɗauko hotonsa ko bidiyonsa a jihar Sokoto ana yawo, shine Shaf Shaf ko?
Inna lillahi.
Kusan za mu iya cewa damben nan, Kamalu, kamar mutane su ce yanzu ba ku aje komai ba a harkar nan ta dambe, babu wani abu a ƙasa wanda in larurar kanku ta same ku za ku iya zuwa ku yi wannan larurar a harkar dambe. Za a yi wasu za su kalle ku kamar damben ba ta tsina muku komai ba.
Ka san fa ita dambe, arzikin dambe kana yin ta. Kaji? Arzikin dambe kenan, kana da lahiya kana yin ta.
In baka da in baka
Amma da zaran fa ba ka yin wannan harkar damben, to da kai fa da banza ɗaya kuke. An gama cin moriyarka. Ko ba haka ba? Abin da suke nunawa kenan.
To yanzu a misali Kamal, gaga dai ku yanzu taku za a iya cewa ta ƙare. Haka ne?
A mukan ka daina cewa wai ka ce tamu ta ƙare, ba kamar a ce ba.
To taku ta ƙare.
Ka ce mu yanzu tamu a harkar dambe ta ƙare.
Me kake gani, wanne shawara zaka ba wa 'yan bayan ka nan wanda suke tahowa yanzu suna tasowa, wanda yanzu su suke sharafi suna samun arzikin nan na dambe, me zaka ce musu?
To ita dai abin da zan ce musu, a kula. Ko ba haka ba? Ita dai dambe yar a buga ce. In Allah ya sa ka buga, akwai masoyan da za su dinga ɗauka su baka. Ko ba haka ba? Kuma kaga ita dambe yan maintenance ce. Ba ka samu ka cinye duka. Ko ba haka ba? Dole ka samu ɓangaren malamai in ana kana roƙon Allah a damben kenan. Kuma sai ka ɗan nemi na tambaya haka da sauransu. Ko ba haka ba?
Haka ne.
To kaga kamar ni yanzu abin da ya higo hannuna ya higo kenan. Ba su hita. Waɗanda dai suka ɗebi rabonsu sai sun ɗiba.
Kamalu,
Eh.
A wannan sana'a ta dambe, kamar yadda na gaya maka, idan yanzu tunda kamar yanzu ko yanzu aka ce Kamalu ya bar dambe ba za a yi mamaki ba.
Wannan haka yake.
Don wasu sun ta tsammanin Kamalu a ce ya daina kwata-kwata, ya daina bugawa, ya daina wani harka ta dambe. Haka ne?
Ƙwarai.
Yanzu a harkar nan ta dambe, me Kamalu yake so ya ga an yi gyara a cikinsa wanda 'yan baya za su amfana da wannan gyaran, musamman ƙungiyoyin dambe?
Gyara na damben? To kuma bayan sun riga sun gyara.
Da me da me kake ganin an gyara?
To bayan an riga an gyara dambe, yanzu ake cin arzikin dambe. Wucen da wahala muka yi, sai ka ji yanzu an sa ma 300,000, wai 200,000, buge ka ɗauka. Kaga yanzu an gyara dambe.
Haka ne.
Dambe ta samu ci gaba. Kaga da 'yan leshi take ɗaura, to yanzu ta haro ba babu London take ɗaura.
Tunda yanzu Kamalu yana gab da ritaya a damben nan, ya kamata ma a ce Kamalu ya ritaya. Wane ne wanda za mu iya cewa Kamalu zai tafi da fansarsa, ko kuma za mu ce Kamalu ya tafi bai ɗauki fansar kisan da ya masa ba?
Kai, gaskiya.
Wanda kisan nan kana tana ta ka san cewa ka kalli safa mutum uku, Jamus da kuma Gurmaɗa, wanda sun buge Kamalu, Kamalu yana zuci kuma Allah dai bai ya ɗau fansan ya ɗau wannan fansan ba, kuma ga lokaci ya tafi.
Wai mutum ya buge ni, ya riga buge ni, ba ni na buge shi ba, in nemi fansa. Kai, ai mutum ɗaya ne.
Wane ne?
Wallahi Alin Tarara.
Alin Tarara ya buge ka har yanzu baka rama ba?
Kai, hawa malam, Alin Tarara ya buge ni, wallahi tallahi ban rama ba, amma ya ga na sawo shi gaba ne, dan bula uba. Na sawo shi gaba, ina gaya ma hurjanjan hurjanjan nake neman sa, alƙur'an kuma na nemai na same shi.
To ka rama?
Yo malam, aja daina damban yi. To mutum ya daina damba, za ka buge?
Dole ka haƙura.
Ai to ba to.
Banda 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 Alin Tarara fa, waye kuma?
Ya kake so in yi ma haƙura? Kai, bayan da Alin Tarara.
Ɓangaren su Gurmaɗa kenan.
Kai, ɓangaren Gurmaɗa. Kai, ina jin ka.
Ɓangaren Gurmaɗa, waye wanda ya buge ka kuma baka rama ba? Yanzu ɓangaren Jamus ka lissafa mana, ga Alin Tarara ya buge ka baka rama ba.
A ni yanzu ɓangaren Gurmaɗa ba wanda ya buge ni wanda ban kwaye shi ba.
Babu kwata-kwata?
Eh wallahi.
To wanda kuma kisa ne wanda baka mantawa da ita har ya zuwa yanzu, ko da ka rama.
Ai wannan barka jin gama.
Eh, ko da ka rama, wace wanda baka manta ta?
A nan inda na gane amana, amana, amana ba matan banza ba ce. Kaga lokacin ban lahiya, na tahiya da ƙyar da ƙyar wa jinyan nan nake yi. Bahagon Musa.
Bahagon Musan Kaduna.
Dan ban nan ƙwayar na gaya ma. Ya zo ya same ni, mutumin nan ya lallaɓe ni. Na mada ce na Musa aka yi. Ce wallahi yan dambe sun ci amanarsa, sun tafi mai da kaya. Kuma sun kwahe mar kaya da kuɗinsa sun tafi. Yanzu da Allah in taimaka in bashi dambe. Aji. Taimaka in bashi dambe, samu abin da yake so. To ban lahiya fa. Da ƙyar nake tahiya.
Maimakon ku lallaɓa kenan.
Haba malam, ai tsaya ka ji, mun lallaɓa mun yi damben nan turmi ɗaya. Da muka yi turmi ɗaya, ya ga an samu kuɗi duniya. Wallahi na gaya ma kawai Dogon Sani. Wallahi Dogon Sani ya hure mai kunne. Ya manta da ma maganar da ya gaya min. Mutumin nan ya diddibe ni, ya tsinke ni da hannu. Kai.
To.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi tallahi.
Wannan ma baka manta da wannan kisan.
Tunda nake duniya ni kisar da bazan taɓa manta da ita kenan ba. To kai mutumin da ya ga ƙasa ta koma sama.
To.
Sama sama ta koma ƙasa.
Ta dawo ƙasa.
Ni tunda nake damba duniya, ni ba taɓa mun irin wannan abun ba wannan bawan Allah.
To.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai jama'a.
Kamalu, lokaci.
Wai ka sani ne?
Eh.
Ƙawahun mutane na gani a sama, kai a ƙasa. Ka ga ma'ana?
Saboda kawai ba ma ka duniya ke.
Sama ta dawo ƙasa.
Ba dai ka duniya.
Ƙasa ta koma sama. Na nake duniya tunda kai wanda ya ga haka. Ai he abin da Allah ya.
Kamalu, abu na ƙarshe, Cikin minti 1.
To.
Wanda taimako kake so al'umma su yi maka?
Ah.
Cikin minti 1.
Ni yanzu taimako tsakanina da Allah ne nake buƙatar taimako. Inda ka ga dai ni yanzu har ga Allah aure nake so in yi. Ko ba haka ba? Aure nake so in yi. Kuma ga gidana, ina so in gyara gidana.
Kai dan wani gari, a wani gida, ina kai gidan?
Kai, ai ni ne na Hunto ne.
To.
Na Hunto sabon layi.
Takin da ake maka na Hunto shagon ma.
Ai da ka ji na Hunto ya gwamma da. A Hunto nake, layin na al'umma.
Yanzu Gidan naka na Funtuwa?
Wai in tambaye ka ba.
Eh.
Ka san na al'umman Mamuda?
Ha, ban san shi ba.
Wata war uba. To da ka ji ana na al'umman Mamuda, ya ta kenan. Ni a layin Shata nake.
To yanzu kana buƙatar taimako dai ka yi aure kuma ka gyara gidanka.
Eh wallahi Allah. Tsakanina da Allah, damban nan kuma dai ta ihe ni.
To me yasa ba za ka bar ta ba?
To na rage, to ni yanzu wani damba nake yi? Kawai dai ga na hilin damba ne, jira lokaci nake jira Allah ya batar da ni. In te in kama sana'a.
Na ji ka ce
Ah. Ai magana horo kai da lallawa.
Na ji ka ce Kamalu, na ji ka ce rannan ka je wajen horo ka tsaya.
Ina gaya ma rannan na je wajen horo.
Baya ganin ka.
Na je wajen horo. Ah, ga horo yana tsaye shago kusa da shagon Lotu. Kai, wai na je gabansa, na wataya, na juya, na jujjuya, na jujjuya, na wataya, na ga kai wannan bai kira sunana ba.
Da alama kaman fa baya gani ne?
To bai gani mana.
To.
Ai tsakanina da Allah da Annabi, kai, ni ban ji daɗi ba. Ga abokina na waje na, ina tawarware wasawa gabansa, ina tawatayawa, kai wallahi bai ganni ba. To kaga ma'ana baya gani Allah ya kiyaye dai, a taimake shi dan girman Qur'ani.
To Allah ya kiyaye Kamalu. To shi ma yana buƙatar taimako ke.
Dan Allah a taimake shi saboda kai To wai ni yanzu
Kaga shi ma tunda yanda aka ce yanda aka ce shaf shaf baya gani, kaga shi ma Kamalu ba nan shi ma horo baya gani, yana buƙatar taimako kenan.
a to wallahi tallahi Qur'ani horo hi ma san makal.
To Allah ya kiyaye. To masu kallon mu dai shi ma kamar yadda kamar yadda kuka taimakawa kuka taimakawa shaf shaf wanda ake ganin kuna ƙoƙari wajen taimaka shaf shaf.
Wallahi tallahi san makal. Allah, A taimaka ma Garga shi ma. Kai.
To da Allah shi ma dai horo a taimaka masa.
Da Allah a taimaka ma Garga.
Shi ma Kun ji Kamalu da ya ce baya gani.
A taimaka mai da Allah, ni in zo gaban horo in ta warausa, in ta watayawa.
To Kamalu Kamalu, muna godiya da wannan lokacin da ka ba mu.
Horo a ce bai ganni ba. Kaga ai,
Kuma idan wani lokaci ya sake ba mu dama, za mu sake lalubo ka domin mu ƙara ɗora da Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Horo ya ɗauki makamai. To lahiya lau. Lahiya lau.
Bi salam.